Muhammadu Bazoum. Na rantse da Allah, ko ka yadda ko kada Allah ya sa ka yadda, zalunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya, Malam Yusuf Asadus Sunnah, abin da kake gaskiya kana takura ma kanka, ka sa kanka cikin wahala, cikin damuwa, cikin ja'in ja a cikin sha'anin da ba naka ba. Bar magana cewa kana maganar addini, ana maganar ƙasa. Ba maganar addini ba ce, dole sai a taka maka birki. Kai maganar da kake maganar ƙasa ce, tunda ka ɗauko kana son ka nuna ɓangaranci. Yanzu mun gane kai ɓangaranci kake, kai siyasa kake, mutane hankulansu sun balaga. Siyasa kake, kana siyasar Bazoum ce, mu ne 'yan siyasa, kuma mu ne 'yan tarayya. Kai siyasa kake so kana kariya don kila wani abu ko wani abun da aka taɓa taimaka maka a nan a wannan lokaci nasu. Kai tsoron Allah. Yaya za ka ce mutane ka kawo zancen cewa wannan mataki da shugabannin wani hukum sun ka ɗauka, har da rantsuwa cewa zalunci ne tsakaninka da Allah? Yanzu gaban Allah, Allah zai tambaye ka wannan. A matsayin malami ka zo ka yi rantsuwa akan abun da baka da tabbas. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Allah da kashi ce kar ka tsaya ka bibi abun da baka da ilimi akan zai kai ka rantsuwa. Da wace masaniya ce kai rantsuwa? Ba a rantsuwa sai in ana da yaƙini. Wa ya gaya maka? Sannan kuma kai kana so kai muna alƙalanci a cikin ƙasarmu. Kai za ka yi alƙalanci tsakanin sojin nan da tsohon shugaba Bazoum? Kai ne alƙali, wa ɗauke ka alƙali? Kana zancen maganar addini. Malaman Nijar ba san addini ba ne? Sauran malamai a Najeriya ba san addini ba ne da ba su wannan magana sai kai? Za ka zamo kai kamar abun da ake ce ma komai da ruwanka. A wannan ba maganar addini ba ce kake yi. Akwai malamai na addini a Nijar. Ko kana tsammanin a Nijar ba mu san addini ba ne? A Najeriya babu wani malami san addini sai kai? Sannan wannan maganar ba maganar addini ba ce kake, maganar shiga tsakani kake so kai. Wasa ka shiga tsakanin ainihin Bazoum da soja? Wa saka? Waye jawo ka saka? Wannan wani ɓangare ne na siyasanci kake yi. Ai hankulan mutane sun daga sun balaga. Wallahi duk abin da hankali ya ɓoye, hankali ke gano shi. To Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka bibi, ka tsaya ka bibi abin da baka da ilimi, baka da sani game da shi. Ka sani inna sam'a, lalle jin da Allah ya baka, wal basara, da ganin da Allah ya baka, wal fu'ada, da zuciyar da kake tunanin gaskiya ko ba gaskiya ba, da kake zato da ita. Kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Dukkanin wannan gaɓoɓi guda uku sai Allah ya tambaye ka su. Wannan harshe naka da kake gani, ka riƙe harshenka ya kai Yusuf Asadus Sunnah. Ba komai ba ne zaka magana a kansa. Komai ka gani ko ce kadiyya sai ka magana a kanta. Haka aka malantaka? Ka ɗora ma kanka wannan larura, ka sa kanka matsala, dole a gaya maka, a taka maka burki ko kai waye. Yau maganar karatu ce ake nan, mun ba maganar karatu, maganar katsalanda ce. Malamai masu hankali, masu basira, masu natsuwa ba sa sa kansu a cikin wannan sha'anin. Wannan maganar ƙasa ce ta 'yan ƙasa ce. Ko mu da 'yan ƙasa a cikin wannan sha'ani mun kama bakin mu yi shiru a cikin wannan. Ballantana in zo in rantsuwa in ce akan hukuncin da ainihin wato sojojin Nijar suka ɗauka akan shugaba Bazoum zalunci ne. Da wace masaniya? Ni da ma ɗan Nijar, me ni sani a cikin wannan? Haka rantse, wallahi ka yi tsoron Allah, kai makanka adalci. Mutane na sauraron ka, kana ta kada maka daraja. Wannan ba wa'azi ba ne, ba karanta suwa bace. Kana ka ɗauki kanka, ka sa kanka a matsayin kana arbitrage. Arbitrage kake yi wanzu kawai a matsayin alkali wai. Subhanallah. Anya ko ka san abun da kake? Wallahi ittaqillah. Ka yi tsoron Allah. Kuma ka sani wallahi sai Allah ya tambaye ka duk abun da ke fitowa ta bakinka. Wallahi kuffa alaika hadha, ka kame bakinka, harshenka daga faɗar duk abun da ka ga damar ka faɗa. Me yasa? Me ya shawo ka? Sha'anin siyasa, malamin addini da an sani da nasiha, karanta suwa, ka shiga kan sa kanka alƙalanci tsakanin abun da ya faru a cikin abin da tsarin ƙasar Nijar. Dole a taka ma birki, ba magana addini bace kake yi. Ina aya ka, ina hadisin ta baka dama karance? Kawo mana aya ko hadisin da ka ce kuna maganar addini, ana maganar ƙasa. To kawo aya da ta baka dama ka tabbatar da kai inda da yaƙini kake yi. Allah hana ka kai magana akan abun da baka da tabbas. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba.
Hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhiba. Allah ya hana ku ba. To wannan yana cikin irin abun da zaka faɗa ma, ko da dan fatawa ce kake, malamin fatawa kake, kana ba da fatawa ne akan abun da baka da ilimi akan sa. Me yasa baka hankali, ya kai Malam Yusuf? Mutane kala suna sauraron ka, suna amfani da abun da kake faɗa na gaskiya, na daidai, na kuskure, su bar ma abun ka. Yanzu ma ka hito a hili ka lalata kanka ma ɓangaren wa'insu mutane. Wannan kana zubar da kimarka da mutuncinka ne, ka raba kanka da wannan ɗabi'a. Za ka zama ka arbitrage tsakanin hukumomin ƙasa. Saboda Allah, kai dai ba wani matsayi gare ka cikin hukuma ba, ba ka san tsarin gwamnati ba, ba a kira ka a neme ka a ce kai alƙalanci ba. Haka na rantsewa da Allah. Yanzu wannan rantsuwa da kai yi, tun da ka ce magana addini ce, ina ayarka, ina hadisinka da ya baka dama tabbas cewa lallai ne kana da yaƙini? Saboda an ce alshakku yazulu bil yaqin, shakka yana kaucewa ko kuma ana kawar da shakka da ainihin wato yaƙini. In ga ainihin yaƙini, kana da tabbas haka ne, ka yarda a kirawo ka nan Nijar, mu kirawo ka, ga wannan sojoji na a tabbai ka tsakaninka da Allah, kawo hujjarka wadda kai istidlali da ita akan cewa hukumcin suke so su yi mai zalunci ne. Ka yi rantsuwa. La haula wala quwwata illa Allah. Ya shirya da ka wannan bawan Allah Yusuf Asadus Sunna. Kuma ya kamata malamai a Najeriya su taka maka birki, su zama kunne dan Allah. Ba shine malanta ba. Eh, ba haka aka malanta ba. Kuma kar ka ɗauki kowa, kowa bai san komai ba sai kai. Kowa yana iya faɗa abin da ya ga dama, amma ba haka ne ba ne malantaka. Kana ganin wani abu kai shiru. Yana daga cikin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyautatuwar musuluncin mutum, in ya zama mai kyaukyawar musulunci, ya bar abun da bai shafe sa ba, bai dame ka ba wannan. Dole sai ka magana a cikin wannan sha'ani? Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Bai shafe ka ba, bai dame ka ba. Allah ya sa ka gane wannan, Allah ya sa ka gane.